Malamai, dan Allah ina roƙonku. Abin da muke roƙonku, yawanci in ku tashi kuna yin, ba na son na amfani da zancen siyasa, ban son cewa siyasa, amma ki ga malamai suna wani lokacin ko jin nauyin fito da matsalolin da ke al'umma. Duka malaman da muke zaune da su gaba ɗayan ku guda uku nan, kuna cikin ƙasar Hausa, kuna cikin Kano. Na san ba zan fito muku da matsalolin da ke faruwa a cikin Kano ba, amma dukan ku da kuka yi magana kun yi focusing akan mace. Kuma na yi maganar nan a nan, ba a yi magana kamar ko malam da ya magana da yake ba da misalai na unguwanni da yanayin haihuwa babu ba uba, sai ki ga cewa to ai bai ma fito da matsalar ba. Ina matsalar take? Shi wanda aka ɗora ma haƙƙin cewa da matar da 'ya'yan suna ƙarƙashin sa, me yasa ba a yi maganar sa ba? Kullum ina wannan maganar, malamai, idan ba mu koma muna addressing root cause na matsala ba, idan muka yi focusing akan only one factor, wallahi ba za a samu sauƙi ba. Dole malaman ku fito ku faɗi cewa ga root cause na matsala. Mace bata taɓa zama shugabar gida ba. Ita take tarbiyya, amma tarbiyyar take a ƙarƙashin miji take. Ma namiji shi ke da overall say a harkar gida. So idan har aka zo aka samu matsala, to namijin tun farko mijin ne bai sa macen uwar akan hanya ba da har ta saki 'ya'yan suka lalace. To amma sai kaga an ce mace ta yi kaza ko mace ta bi da macen ta bi abin da ke faruwa a social media, ta bi abin da ke faruwa a zamani. Ai duk da haka dai a under auspices na shi kan shi mijin ne. To ban ce mata muna da laifi sosai a ɓacewan al'umma, na kowa ya yarda da wannan, mata muna da laifi. Amma fa da muke da laifin nan fa bai ce ba zan zo muna apportioning blame ba, amma yadda muke da wannan laifin fa, maza ma fa suna da wannan laifin. Malamai, ku haƙura ku fito ku ke gaya wa mazaje, saboda na faɗa, wallahi yawanci malamai, ka kunna wa'azuzzuka, ka shiga Instagram ka kunna wa'azuzzuka, ko a YouTube ka kunna wa'azuzzuka, ka kunna radio ka kunna wa'azuzzuka, kafin ka ji namiji ya fito ya ce maza ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina kaza, sai kun ji malamai 10 sun fito sun ce mata ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina kaza. Bacin a haƙƙu mazan nan su suke da ragama, su ya kamata a fara jama kunne ma, sannan a sauko kan harkar mata a ja musu kunne. Malamai, don Allah ku fito ku gaya mana wannan. Sannan kuma malam ya yi magana cewa mata yanzu suna fita suna nema. Dan Allah malamai, ku stressing zancen ku ce mace ba za ta fita nema ba. Malamai yanzu, malam, na gode da kake zan cewa a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mata suna nema, suna fita, kuma Annabi bai hana ba. To ni shawara ta, wanda kuma ko a aji muka yi magana da ɗalibai ina gaya musu, a yi maganar mata su fito suna da wata rana ba su suka nema ba za su ci ba, ƴaƴansu ba za su ci ba, akwai matsaloli da yawa. A focusing a wajen wa'azi na idan kika fito me ya kamata ki, akwai malama da ke wannan magana, wace ɗabi'a ya kamata ki bi, idan kasuwanci kike wanne ne za ki yi shi a cikin tuba ta addinin Musulunci, idan aikin gwamnati kike yi yaya za ki aikin gwamnatin ki bisa shari'ar Musulunci, idan kasuwa kike zuwa wanne ne zaki a cikin shari'ar Musulunci. Tunda reality ya nuna mana cewa wallahi duk wanda ya shiga cikin badala ya san cewa yanzu a haƙu mata su suke ɗaukar most of cikin badala. Mu 'yan gata ne, mu wajen badala 'yan gata ne, iyayenmu na da hali, mazajen mu to some extent suna da hali, muna da gata, ba mu rasa ci ba mu rasa sha ba, mun dai fito muna nema ne. Amma ka shiga cikin badala gurin waɗanda ba su da shi, za ga cewa majority na mata idan ba su nema ba wallahi ba za su ci ba. An ba da misalai da yawa da bana son ɓata lokaci, amma dai malamai, don Allah dan Annabi ina neman alfarmar a fito a yi magana, a ja kunne ma mazaje, a fito a yi wa mata tarbiyya ta addini. Ko a ƙauyukan da mata suke ɓanna, suke haihuwar ba iya ba abin da ai rashin ilimin addini ne. Mace mai ilimin addini ba za ta yi waɗannan abubuwan ba. To a fito a yi malam, a shiga ƙauyuka a musu wa'azi akan a ba ma yaran nan mata ilimin addini, kuma a gaya ma iyaye, wallahi masu mana aiki da kuɗin aiki mu suke ciyar da gidajensu. Kana zaune za a ce kawo kuɗi, babu masara, babu shinkafa, da kuɗaɗen aikin 'ya'ya matan nan wanda suna facing a lot of challenges da suka fito aikin nan. To a fito a yi waɗannan wa'azuzzukan, kar a yi focusing so much on me yasa kika fito, me yasa baki zauna ba. Fito wannan ta zama dole kin fito. To ya ya kamata ki yi ki tsarkake fito wannan taki ta yanda shaidan ba zai shiga lamari ba, ta yanda wani banza ba zai zo ya lalata ki ba. Mace ba ta lalacewa ita kadai, mace ba ta lalacewa ita kadai, wani ne zai zo ya lalata ta. Wanda zai zo ya lalata ta namiji ne, shi zai zo ya lalata ta. Ƙarshen lalacewa kenan. Don haka don Allah malamai, a fito ake wa'azin da zai fargar da al'umma. Mu dai dukan mu nan muna son a samu canji ne, saboda magana ta gaskiya al'adun Hausa, yanayin rayuwa a ƙasar Hausa ta lalace, duk mun yarda da wannan. Ya za a gyara wannan lalacewa ta al'umma?
Mun gode sosai, Professor Suwaiba. Malaminmu kuma babanmu, Malam Ibrahim Khalil, wanda shine shugaban majalisar malamai, wato Kano State Council of Ulamas, ya samu damar shigowa wannan guri. Malam, muna maka barka da zuwa. Akwai tambaya da aka yi kan cewa, malam, kamar ƙarin bayani ne aka nema, dakta, maganan da ka yi akan abin da ya shafi fitar mata, wai shin matan kar su fita ne gaba ɗaya ko yaya?
Ni ban yi maganar fita ko rashin fita ba, amma na yi maganar sana'ar mata ne. Wannan shine abin da na faɗa, wanda kuma na ce har ma wani lokaci takan kai ga mazan idan sun faɗa rami sun kasa fita, matan ne suke ɗaukar nauyinsu. Kamar yadda na faɗa lokacin da na buɗe maganar ta, misali, kan cewa tsari idan aka bari na musulunci, akwai abubuwa da yawa da zai bayi zuwa ga haka. Wani tsari musulunci ko tsarin wato al'umma musulmi na farko suke yi yayin da ya zamanto miji ya faɗa matsala ko kuma ya zamanto wata matsalar irin ta faru? An ba da misalai, waɗansu a kurkuku, waɗansu a waɗannan abubuwan. Ina ganin cewa wanda har wanda ba su iya karanta da Larabci ba, rihila, wato expedition na Ibn Battuta, mutum ya karanta kawai ya ce ya shiga cikin Dimashq, ya ce ya tadda nau'i nau'i na waƙafi wanda ba zai iya ƙirga adadinsu ba. Daga cikin wannan waƙafin akwai irin waƙafi na wani ya da yana da kuɗi ya karye, wanda kuma yana faruwa, wanda kuma abu ne da yake al'ada, ba wai wani abu ba. Akwai waƙafi na aurar da 'ya'ya mata, wanda kawai wani ya ajiye wannan kuɗin, waƙafi ne, endowment ne, kadan kar waɗansu zamanto su. Wato musulunci dama akwai wannan tsarin, kuma tsarin farko da mulkin mallaka ya fara yi shine wannan ruguza wannan tsarin waƙafi ɗin. Da aka zo babu tsarin waƙafi, ya sa muka daina karatu. Irin su Imamun Nawawi da waye da muke ji, da sun yi karatu ne da scholarship ɗin irin wannan waƙafin, har kuma suka zamanto malamanmu. Idan ya zamanto an yi magana tsarin aurar da mata ne, tsarin kula da gidaje ne, tsarin waɗansu abubuwa. Shi yasa nake cewa waɗannan tsarin ba musulunci ne kawo ba, shi yasa muka faɗa cikin waɗansu abubuwan. Kuma ya kamata mu karanta wannan tsarin yadda za mu dawo kan wato yanayin yadda yake. Saboda haka, tunda babu wannan tsarin, wataƙila sai dai kawai ya zamanto taimakekeniya. Idan miji ya zamanto yana da shi, haƙƙinsa ne ya zamanto ya ciyar. Idan ya zamanto ya shiga cikin yanayi, ya zamanto 'yan uwansa da danginsa za su iya bayarwa, wanda zumunci ya riga ya rushe, ya ruguje. Mu za mu faɗa wa kowa wannan a yanda muke rayuwa. Yawanci kowa rayuwarsa yake, wataƙila shi shi kaɗai, yawanci danginsa ma da 'yan uwansa ba lallai su ɗau nauyin abubuwa ba. Kuma wannan tashin hankali wanda huɗubobi da yawa mun yi a kai kan cewa tashin hankali na gaba da yake fuskantar mu, ƙila yara marayu, wanda matsala ce ita ma tana nan tana tunkarar al'umma, wanda kuma zan maimaita dai, kila ina jin ko professor bata fahimci abin da na faɗa, wanda ni ba ina cewa mata ko maza ba ne, da wataƙila ta saurari, ta san yadda nake program, za ta tabbatar cewa bana wai in ce wai ko ɓangaren maza ko ɓangaren mata ko waɗansu abubuwan. Amma abin da nake cewa dai, waɗannan marayun in an mutu, in ba a yi wasa ba, mace ake barwa. Kuma yanzu abin da yake faruwa kenan. Saboda zuwa da na zo na tarar da tattaunawar da kuma maudu'in da na gani, kamar yadda mai tambaya ta ƙarshe, saboda zan haɗa daga tafiya nake, ina ƙoƙarin gudu. Ba wai ina magana ba ne akan, ok, maganar haƙuƙuwa da waye. Dama ana cewa kamar mace ce, misali a wannan al'ummar, tsakanin ci gaba ko ci baya. Shi yasa ni kuma na zo na tadda tattaunawar da ake da shi Malam Jamilu da barista, ni kuma sai na ɗora akan wannan. Ba wai na yi magana ba ne akan cewa ga abin da ake tattaunawa, na tashi daga tattaunawar na tafi wani waje. Abin da kawai zan faɗa a nan shine mun yi nisa da abin da musulunci ya karantar, mun yi nisa da tarihin musulunci, mun yi nisa da waɗansu abubuwa da yawa da musulunci ya zamanto ya koyar. Shi yasa da yawa waɗansu abubuwan suka zamanto bare a wajenmu. To matuƙar ko ba mu koma mun karanta ba, waɗansu abubuwan mun yi ƙoƙarin fahimtarwa, abubuwa da yawa za mu sha wahala. Bari mu ɗau misali guda ɗaya da zan bayar da ƙila wadda ita raguwar sani. Jami'ar farko wadda za a yi magana a musulunci misali, ko a duniya, ana ce a duniya gaba ɗaya, Zaituna wadda take Morocco. Ai mace ce ta kafa. Mace ce Fatima ta kafa, ita ta kafa, ita ta yi.